Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata, inda wato a wannan makon muke tare da Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, wadda kuma bisa al'adar wannan shiri da ita muke gabatar da wannan shiri, muke ɗauko batun da ya shafi al'amuran ma'aurata kai tsaye, inda muke warware zare da abawa a kan al'amuran baki ɗaya. Amma a wannan lokaci zan baku da ita domin ta sallama da ku, kasancewar ta ɗan yi na kusani na ɗan wasu kwanaki ba kwa ganin ta a cikin wannan shiri. A Dokta, ga ki ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, wa alaiki salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tushar za ki ɗauka ko? To, alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta, bayan dogon wato balaguro da kika ɗan yi bayan kin dawo daga aikin hajji dai mutane na ta fatan alkhairi. Na san kin haɗu da masu kallon mu da ɗan dama a ƙasa mai tsarki. To, to masu kallon mu, yau dai ga mu ga dokta, kuma za mu taɓo ɓangaren al'amuran wato maza, wanda yake wato haƙƙin mata da mazan kan tauye a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani cewar akwai al'amura da dama, musamman wato haƙƙi, kusan wannan shine jigo wanda kuma mutane da dama ko waɗansu mazan ke tauyewa matansu haƙƙi ko kuma matan su tauye mazan haƙƙi. Bisa ƙoƙari na samar da daidaito a kowane ɓangare, mukan taɓa al'amura da ya shafi ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Amma a wannan lokaci za mu tafi wato za mu mai da hankali akan al'amuran da suka shafi maza. A doctor, akwai wato a labari da muka ba da damar wato mutane su iya turo mana na kasancewar zamantakewar su da iyalansu, wanda muke yin wannan ƙoƙari wajen ganin wato mutane sun ba mu labarin yadda ake ta yadda za a ba su shawara da kuma masu matsaloli makamantan wannan a irin wannan. Akwai wani abu da yake faruwa wadda wata baiwa Allah ta turo mana da labarin cewar wato mai gidanta baya ba ta abinci, baya kula da ita. Sannan kuma duk abin da yake buƙatarsa, idan buƙatarsa ta tashi kawai zai kai ga wajenta ba tare da tunanin wai me ta ci, me za ta ci, me take yi ba, ba abin da ya dame ta. Wannan labarin dai wato yana da tsawo, za mu ɗauki irin wannan maudu'i tunda abu ne kusan da za a iya cewa yakan faru musamman a wannan lokaci. Shi dai gaba ɗaya ta ce abinci ma idan zai bata baya bata, sai dai ita ta nemo ta ci, ta ringa kula da 'ya'yansu. Sannan kuma wato idan buƙatarsa ta tashi yakan je babu ruwansa da me ta ci ko ya take, ba abin da ya dame shi. Wannan ita ce babbar matsalar da take fuskanta. Matar a Najeriya take, amma ta buƙaci a ɗan sakaye sunanta da kuma garin da take.
Ai bai kamata ma a faɗi sunanta ba.
Eh dama. To kin ji abin da yake faruwa. A dakta, irin waɗannan al'amura na faruwa da dama musamman a wannan lokaci da za ki ga wato waɗansu mazan kan azabtar da matansu ta kowane ɓangare. Ga dai wannan ɓangare da ake ya kike kallon irin wannan ɓangare, kuma a ina matsalar take?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'ad. Ni kallo na bai wuce kallon addini ba, yadda addinin musulunci yake kallo.
Dama shi ne tun da a nan muke eh.
A ka'ida dai, kamar yadda muka yi bayani baya, ba sai mun kuma koro bayani ba, cewa wajibi ne namiji idan ya yi aure ya kula da matarsa, ya kula da cin abincinta da tufatar da ita da gurin zamanta da ɗan daidai gwargwadon abin da za su tafiyar da harkokinta daidai mastata'a, kamar yadda Allah ya nuna cewa kullum muyassirun lima khuliqa la, ko kuma a ce kowa da falyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Kowa ya dai ba da daidai abin da gwargwadon abin da Ubangiji ya hore mishi. Idan Allah ya ma yalwa, ka ba da yalwar. In Allah ya tauye yalwarka, to shikenan, ka bayar daidai yadda Allah ya sa ka ba da.
Ma malama malama
To amma problem ɗin da ake ciki, ai ka tambaye ni dai menene, me ma yake ja haka, kuma me dalili. To kaga wannan haramun ne a ce ba za ka ba da komai ba kwata-kwata, kuma bayan a ƙarƙashin ka take, bayan kuma an ce kai ne shugabanta, Kai za ka ciyar da ita, ka tafatar da ita, amma kuma dan abun haushi gashi babu cin babu shan, kuma har ka zo wannan ba a cewa aka yi ko ta kishi ko ta yi wannan abu, saboda wani lokaci su ma matan suna faɗar abu ba tare da sanin haƙiƙanin mai namijin yake ciki ba.
Eh, ai da kika Mm.
Ana cikin wani irin rayuwa a duniya yanzu wanda zaka ga wani lokaci mijin ma ya yi ya nemi yadda zai yi ya dan taimake ta da wani abu, babu hali, ya fita ya nemi aikin babu, ya yi nemi dakon babu, duk dai kusan akan yi haka, akan samu haka.
Mm.
To irin wa'annan shikenan mace sai ta dan kula, ta duba irin wannan lamarin shi, ta tausaya masa, ta taimake shi lokacin da yake fi sa'atul usrati, lokacin da ya samu dan tauyewar hannu, kila da ya mata, daga baya zo ya share, dan ba zai a ce tun da aka kawo ta yake hana ta abinci ba.
Mm. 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 Na'am.
To su mata sai sun duba, su ma mazan kuma su ji tsoron Allah. Dan ina ganin ni dai a nawa tunanin da wuya a ce namiji ya hana mace abinci, ya hana 'ya'ya, ya sai kawai sai dai ya shigo neman ta kai, sai dai ko kila in ba shi da yadda zai yi ne.
Na'am. Mm. Mm.
To in ku haka ne, ita kuma matar in dai har Allah ya buɗa mata to ta masa.
Na'am.
To sai dai kuma idan shi namijin yana da yadda zai yi hana ta, to lalle ko ya jira azabar Allah, dan wallahi Allah ba zai bar shi ba.
Mm. To malama, abin dubawa ma shine wato a yadda ta yi mana bayani cewar wato ba ma iya wannan abin yake ba, da yake labarin yana da tsawo, wani lokacin ma har dukanta yakan yi.
So,
To yaya kike kallon irin waɗannan? Akwai maza waɗanda suke ɗaukar irin wannan mataki idan matarsu ta musu ba daidai ba, su ɗau a madoki wato su daki matansu.
Ina jin yana shan ƙwaya ne.
Eh, to ba mamaki.
Eh, ba mamaki, saboda yanzu da yawa za ka ga mutane sai dai ka gansu kawai cikin riga, ba wai nuna take a baki ko ta nuna a ido ba fa.
Mm. Eh.
Yanzu ƙwayar iri-iri ce, ko wanda za a sha ka ga babu kwata-kwata, ana ta shan ta ana ɓanna, amma ba za ka gane ba.
Amma dai dama in dai da hankali a wajen.
Yawwa, in dai da hankali ba zai yiwu ka hana ta abinci, ba ci ba sha, kuma da duka, to ai da akwai matsala.
Eh. Mm. Na'am, to kin ga ba magana ce wadda hankali zai ɗauka ba.
Yawwa, akwai matsala kwakwalwar sai yawwa, hankali ba zai ɗau wannan ba. Sai dai kuma su ma matan da kake gani ka bar su kawai, shi sa irin wa'annan kawai sai dai kai dai ka ɗan yi ƙoƙarin faɗa abin da za ka faɗa, amma idan ba gwama suka yi ba, mijin ya zo matar ta zo, wallahi ba za ka gane gaskiya ba.
Mm. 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 Eh, dama misali idan muka ɗauki irin waɗannan ɓangaren, ba za ka iya gane.
Kowanne yanzu a zamantakewar aure akwai yan ƙarerayi da ake yi, kuma akwai wani lokaci kawai ma dan ka faɗi wani abu ka ji kai a biye zuciyarka kawai shi kenan sai ka faɗa.
Mm.
Amma sau da yawa dai kai dai a sha'ani, ba matan ba wallahi, ba mazan ba.
Mm.
Wani lokaci ma har sai in fi jin haushin mata duk da wannan gwagwarmaya, saboda me?
Mm.
Ita mace in ta san ita mace ce, wallahi namiji bai isa ma ya dinga mata wannan abubuwan ba.
Gaba ɗaya?
Wallahi wallahi Abubakar, idan mace mace ce, mace ce fa kai, tun da fa Allah tabaraka wa ta'ala ka ji ya ce inna kai da hunna azim, to ka bar mu kawai.
To fa, to na bar.
Eh, shi namiji a gurin mace wallahi kwikwiyo ne.
Mm.
Ina ta faɗa, ina ta faɗa, kuma ni a nawa tunanin da nawa hankalin da nawa irin nutsuwar da na ka kalli gidaje da auratayya da yanayinsu da sa ido na sosai a yanayin zamantakewa, to gaskiya barin gaya maka, namiji ba wani abu, wato ba zai taɓa wulaƙanta matarsa zuwa ƙarshe idan ba ita ta ja ba, wallahi lazim.
Mm.
Amma fa wannan ashaz la yuqas alaihi, wato shi idan ya zamanto kaɗan ne, akwai mutane kaɗan waɗanda lalle kaddara ta haɗa su da namiji ya disga su ya wulaƙanta su, wannan kaddara ta, amma mafi yawa mace ke ja.
Eh. Mm. Mm.
So da yawa ita take tsokano raini har raini ya zauna mata. Ta yaya ake tsokano raini?
To malama, kamar yaya yawwa? Mhm.
An ce ke ce aljannarsa, ya dawo ba kanta,
To ba oyoyo.
ba oyoyo. Akwai namijin da ya zo yake ƙara, ya kawo min ƙara ma, yake cewa shi wallahi malama ba za ta shiga wanka ba sai ta ganni, sai ta ji mota ta, sannan ta ɗau kwandon sosanta sai gudu, eh, da ɗaurin ƙirji.
To irin ƙazaman nan ne.
To yanzu wannan ko ya shirya wani abu zai mata na kyautata, ya za a yi mata?
Mm.
Sai ta ji jirin motarsa za ta faɗa toilet ba.
To fa.
Kai bari ga maka a taƙaice, da riguna ya zo irin after dresses ina a bayan motar shi, ya ce a gun aiki na gani daidai ita na siya, sun bani sha'awa, amma wallahi malama da na taho da motata ina hanya sai na yi tunani, idan har na je na ganta da soso za ta shiga wanka, wallahi ba zan bata ba, kuma wallahi sai na kai wata matar.
Mm. To fa, kin ga wato.
Taki ɗaya wannan gwajin kuma ile da ya je sai gashi ko da ɗaurin ƙirjinta da soso za ta shiga, wallahi lasin muka yi, wallahi waye muka yi da yara, shi kenan sai ya koma.
Ya ce ni abincin ma da ban ci ba kenan, kuma wannan rigunan ga su ban ma isa ko ina ba, gunki na zo, ni ki nemo mun mata.
To fa.
Wannan rigunan sai sun tafi lefan wata wallahi, kuma ita dan ita na siya. To kaga da irin wannan abubuwan mu muna ja, ba ma ji, ba ma ji, ba ma ji. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba maza haƙuri sosai akan mu, saboda ba ma ji din, an riga an san shi sa ake so a yi haƙuri da mu. To amma kuma duk da rashin jin mu, ai akwai kuma mata wa'anda duk da rashin jin kuma akwai macen da ta isa mace ce, wanda da wuya ka ga namiji ya kalle ta ya ce zai wulaƙanta ta ko ya mata dan bata bar fursa ba, ba za ta ba chances, ba guri na yin wulakanci, babu dama, ta toshe, ta yi tsafta, ta iya magana, ta iya kallonsa, ta iya girki, ta iya maintaining gidan, ta mai da gidanta kamar aljannar duniya.
Mm. Mm. Na'am. Ta iya girki. Yawwa. Mm.
Ta yaya wallahi ko shaidan ne ya shigo ina ai sai ya koma, ba zai iya facing ɗinta ya wulakanci ba, zai yiwu ba.
Sai ya koma.
Amma matanmu ga su, to sai kullum da yana ta faɗa sai ka gaji da faɗa.
Mm. A gara dai a ta faɗa.
Kuma kusan gaskiya ya ta faɗa, yawwa, ga ƙorafi da yawa, ƙorafi da yawa, duk irin wannan abubuwan yana ja namiji duk kaga ya ja baya da wasu abubuwa.
Misali idan muka ɗauko za a iya ɗauka a gyara. Tunda ana ƙoƙarin yin hakan ma. Mm.
Duk abin da zai yi na alheri ma sai kaga gwiwarsa ta mutu, kuma ma sai ka tsokano wani wata fitina ma da za ta dinga zuwa. Saboda shi namiji, bari in gaya maka, kamar yadda na faɗa baya, shi kawai gidansa fa aljanna ce.
Mm. Na'am.
Shi yasa yake ta fafutuka a rayuwarsa, ya yi gumi, ya wahala. Ba gashi ba kai kana ta fafutuka yanzu, kana ta gumi, kana ta so kai auren ma, duk fa shi ne preparation ne, shirye-shirye ne.
Ko a ƙara ba?
A kana da so kai, in ma baka so in janyo maka yan mata ne ko kasu ce suna so, kana dai so kai.
A to ko a ƙara ba?
To duk wannan shirye-shiryen fa gina aljanna kake so kake, ka gina wani guri wanda zaka sa wata wanda kawai da ka dawo ka ji daɗi.
Mm. Mm.
To fa namiji ke haka yake. To idan ka sanya kuma garari a cikin gidan, ko da ka gyara, ina na rayuwar za ta yi daidai? Dole a samu, wato a samu clash, a samu problem, a samu matsaloli.
Mm.
Ita mace fa so ake in an dawo gida an same ta a ji kawai an shiga aljanna. Duk musibar da ka ɗauko kana zuwa ka ji an yaye ma.
Mm.
Karan da zaka fara ji hancinka ne zai fara ma sallama daga gate ɗinka, hancinka ne zai gaya ma cewa gidanka fa aljanna ne. To karo na biyu kuma kana shigowa ka ƙara ganin lu'lu'un maknun, ka ƙara ganin wannan mata aljanna a ciki, ka ƙara ganin fuskarta da yanayinta da karau da yaranta da nutsuwar gidanta.
Fuskar. Mm. Mm.
Sai ka ji kawai da ka faɗo gidan kamar shi kenan ka shiga aljanna. Gobe ma idan gurin aikinka da problem ji za ka yi, ina ma dai, ina ma dai, dama kawai kai zaman ka, ko da ba problem na gurin aiki bai zama ɗaya da aljanna ba, saboda gurin aiki wahala za ka je kai, sai dai ba aikin za ka yi ba.
Kawai dama dai a ce zaman. Mm. Na'am. Wato malama malam.
Amma wannan nutsuwa ka shigo da nishaɗi kake nema. Wallahi azim in matanmu ba su gyara kansu ba, wallahi aure ba zai daidai ba.
Mm.
Wannan kowane ne a gaya masa ya rubuta. Kuma ni ba na jin shayin wai ko mata su mun bore su ce wai kawai ana ɗaure. A'a, ita ma matar ta gwada, ta gwada abin da nake faɗa ta gani.
Yawwa. Mm.
Kwikwiyo ne wallahi.
Mm.
Namiji koya kowaye shi, tun da aka ritsa Sayyidina Abubakar, ai Sayyidina Umar, aka yi caccake a gabansa.
Mm. Mm.
To lalle mace mace ce, duk zafinsa wanda shaidan in ya taho, Sayyidina Umar ya taho, shaidan fillewa yake kauce.
Kaucewa yake. Mm.
Amma mace sai mai caccaken kurciya kuma ya haƙura, ya dariya, ya yi farin ciki. A lokacin da wani ya zo kawo ƙara, wata ta je ta ritsa shi a can gurin tana neman irin halin namu, ta tayar mai da hankali, ya taho yana ganin ga mai zafi ya kawo ƙara, a kira ta ya jajja kunnanta, yana zuwa ya kan yi sallama ya jiyo ana yau Sayyidina Umar sai ya saranda.
Mm. Eh. Eh.
Har da ya fita ya ce ma, ya ce a ranka ya daɗe, ai na fasa, ni ma na an koro ni da wata matsala kuma na zai na tarar.
Wato dama.
To ga Rasul sallallahu alaihi wasallama da kansa, yadda suna na Aisha suka sa shi a tsakiya, aka yi ta mai caccaken shi ma, aka ce me yasa za a raba ganimar yaƙi da waye shi su ba sa so da zai ki ba su da sauransu, aka yi ta hayaniya dai a kan shi, ya shiru har sai da Allah ya cece shi.
Mm. To.
Ba mazan yanzu ba, in wani ne yanzu nan zai dankara miki ashar, Ko ya samu hannunsa bayan hannu ma ya narka miki mari, ba ma tafin hannun, bayan hannu ka sai ya fi ɓanna a fuska.
Shi bayan.
Bayan hannu ya fi ɓanna a fuska, baka sani ba. To Allah ya sa kar ka gwada. To akan yattawan ta zo mana, Allah ya kiyaye, kar Allah ya haɗa ka da wannan musibar doke-doke da tashin hankali.
To masu kallon mu, a wato shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo kai tsaye, ko in ce muke gabatar muku da shi a wannan lokaci, inda muke tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, wadda muke tattauna batu wato wanda ya shafi ma'auratan, da take bayanin cewar wato maza, wato matan da dama kan jawo a wato wani abu, ko kuma a ce ɗanyen hukunci da maza ke yankewa ko daga farko to zuwa ƙarshe dai abin da yake faruwa daga ƙarshe kuma su zo suna nadama ko su zo suna ƙorafin cewar mazajen ba sa kyautata musu. Bari mu je mu shiga cikin makarantar nan dai tun da kin dawo. Bari mu shiga makaranta mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai dora.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon, barkanmu da dawowa. Malama, kafin mu je saƙon talla kina bayani akan yadda maza, ko in ce matan, kan jawo maza su ringa ɗaukar hukuncin da matan ba zai musu daɗi ba, har ya kasance daga ƙarshe kuma an zo ana ƙorafi cewar baya mun kaza, baya mun kaza, baya mun kaza. Kin lissafo waɗansu al'amura ko abubuwa da ya kamata a ce mata sun wato kasance tare da su, musamman ɓangaren tsafta, ɓangaren wato farin ciki, tarairaya da yanayin yadda za a yi masa oyoyo, musamman in ya dawo daga aiki. Malama, a dunkule yanzu misali a kun yi maganar girki, tsafta da sauransu. Yanzu idan mutum kawai ko mace ta iya girki, ta iya tsafta, shi ke nan ta iya, ko da yake kin ce sai ta iya magana ma.
Ah, to kai ma neman magana kake, ai already na riga na faɗa. A'a, ai ba ƙara faɗa, sai dai ka ce in koma ga namiji.
A to.
Shi ma yadda na faɗi wancan matsalar ana samun mata ba sa ji, to haka ma mazan akwai wasu irin masu taurin kai wa'anda kwata-kwata ba sa lankwasuwa, kuma duk abin da mace ta nuna ba ta so, wallahi ba ta isa ba sai sun aiwatar da shi, kamar ƙazantar.
To mama, kamar
Da yawa maza ƙazamai ne, da yawa ana samun ƙazamai.
Amma mata sun fi ƙazanta ko?
Mace ta rasa yadda za a ai kuma kai ma aka si ka faɗa kai ma a'a no, ita mace ai ƙazantarta ai yawanci ba ta jiki ba ce, sai dai a ce ko ta yi ƙiwuyar gyara gidanta da wane ne da sauransu.
A'a, ai aka ce. Eh. Mama, akwai shirin da muka gabatar fa a mujallar Matashi.
Akwai na jiki, ni dai tsaya dai.
Mace za ta yi sati ba ta yi wanka ba fa, amma kullum ta sa wankakken kaya.
Wallahi akwai mazan da suke kusan wata. Ai ba zancen wani mace ba ne, don macen da namijin ka ga fa ita ƙazanta, bari ga ma tarbiyya ce.
To, yawwa.
Tushe ne, idan uwa ta haifi mace da namiji in ƙazama ce duk biyun sai sun fita ƙazamai, kuma ƙazantarsu za ta zama iri ɗaya ce.
Mm. Na'am. To mama wai to ƙazantar wai laifin maza ne ko laifin mata?
Duk gaba ɗaya laifin mutum biyu ne.
Daga ɓangaren iyaye.
Daga nan ɓangaren iyaye ne da laifi.
To,
Saboda komin kowane ne ka haifa, in dai ka haife shi to ka nuna masa amfanin tsafta, ka kuma nuna masa tsafta, kuma ma in zaka kai shi gidan mijin ko kuma zaka kai shi gurin matar, tunda shi ma dai ai auren za a kai shi, to a nuna masa menene amfanin, wato menene amfanin tsafta.
eh, eh, mm, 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 eh,
Yawwa, musamman tsafta a zamantakewa.
na'am.
Eh.
To mama, kina maganar tsafta, tsafta, tsafta. Maza na laifin tsafta, mata. Akwai shirin da muka gabatar lokacin da kika ɗan tafi hutu. Ana magana mace ke faɗa fa gidan an auri wata, yana magana duk bayan wata ɗaya sai ya sauya fentin gida saboda tsabar ƙazanta, ba a ma gane ba. Kin ga wato shi fa mai tsafta ne, amma kin ga ita fa ƙazama ce. Kin ga to irin waɗannan ya ake da su?
To ya za ka yi da su? Sai ka kawo su irin makarantunmu, sai mu ɗan gaggaya musu ya rayuwa take.
Mm, mm,
Duk da cewa muna shan wuya ga da irin wannan, saboda idan fa ba tushe yaro ya samu ba tun asali, wallahi canza ta aiki ne.
mm. Tun asali yana ƙarami.
Za mu sha wuya amma ana ragewa.
Mm.
Dama mun fi son a kawo mai tarbiyya sai mu daɗa ɗora ta sai abu ya kyau.
Eh, ɗora ta. Mm.
Amma a ce wai ka bar ɗanka sakakko, ai da makarantun aure yanzu ai to akwai matsala, ba abin da za mu iya musu.
To.
Ka ɗora tarbiyya ka kawo ta daga baya sai kuma a ɗora mata.
Mm.
Haka ne, don haka in aka sami irin wannan matar ko da an kai su gurin da za a yi musu faɗakarwa, gaskiya za a sha wuya kafin ta da yadda ake so.
Mm. Mm. No.
Yanzu dan Allah ba musiba ba ce a ce an kai yarki gidan miji, fentin ɗakin ta suna nan, na sani, ni na san gidan da na san gidan da duk shekara kushin ciyas ɗinsu, wato kujerunsu na zama na falo, wallahi ba sa wata 6.
Wallahi na gidan gaba ɗaya to, a to kin ga matan ne ƙazamai ƙazamai sai a hankali. Mm. Eh, eh. Sai an canza.
Sai a'a, ba ma zancen canza ba, sa dai wata 6 a hayyacinsu.
To Allah ya rufa asiri.
Yawwa, kai, la haula wala quwwata illa billah.
Matan ne sai a hankali matan.
Mun ki yin rayuwa, mun ki jawo kanmu rayuwa mai daɗi.
Mm.
Ya kamata mu janyo rayuwa mai daɗi don mu rayu cikin daɗi, mu rayu cikin lafiya da annashuwa da farin ciki.
Mm. Mm. To amma mama akwai wani abu.
Ka mutu a cikin lumana, Allah ma ya karɓe ka a cikin daraja, mala'ikun rahama su karɓe ka a daraja.
Mm. Na. To mama,
Amma ƙazanta fa yake da ƙazanta.
to akwai wani abu guda ɗaya. Yanzu kamar ana maganar iyaye mata. Kamata yayi a ce su ma babu dama su iya shiga irin waɗannan makaranta saboda a samu 'ya'yan da suke da tushe na tarbiyya irin wannan misali.
Ina da aji na matan aure suna nan da
Saboda yanzu misali sai ki ga waɗansu a matsalolin da ake iya samu ma wallahi yanzu sai ki ga an yi auren macen ba abin da ta iya dafawa daga shayi sai taliya shi kenan.
Sai indomi za ka ci.
Eh to indo
Taliyar ma in ka haɗa ta da wata taliyar za ta iya dafa ta ne? In ka bata Dangote, ka bata salsa, ka bata buwa, kowanne da yadda za ka dafa su wannan taliyoyi uku wallahi.
to yanzu eh, amma su ba ruwansu kawai za su canza musu yaro.
To amma indomin nan kawai suka iya dafa za ka ci, taliyar ma fa sai an iya ta.
To yanzu mama misali yanzu irin waɗannan kin ga matsala ce daga ɓangaren iyaye, su kansu sun taso ba tare da suna da tarbiyyar da ko kuma tunanin da za su tarbiyyantar da 'ya'yansu zuwa waɗannan ba.
To a nan to me yasa aka ce?
To su kuma ina za a samu mafita daga ɓangaren su tunda su za su tarbiyyantar da yaran har zuwa lokacin da za su aurar da su zuwa ga mazajensu.
To ai mu dama tuntuni ko da muka buɗe makarantunmu, ba ni kaɗai fa na buɗe makarantun nan, mutane da yawa sun buɗe. Akwai malamai na, Malam Umar Sani, Dr.
Mm.
Umar Sani Fagge, akwai Malam Dr.
Mm.
Yahaya Tanko.
Mm.
To ni ma gashi na buɗe. Akwai wata 'yar uwa ma nan ta Freedom Radio. Akwai dai duk kusan an buɗe ko ta ina, amma in ka kula mazajen ba su damu su tura matan su yi wannan abu ba, kuma suna rainawa saboda ba su san me ake koyarwa ba. Amma wallahi matarka ta zo nan ko ta je ɗaya daga cikin makarantun, tun da dai ban je dai na gani ba, amma ni dai na santawa.
Mm. Eh. Mm.
In dai matarka ta aure ta zo gurinmu muka kwan ukun nan da ita, to lalle za ka ga canji, sai dai idan akwai wata matsala dama can rufaffiya.
Mm. Mm. Ko ba ta son shi ko baya son ta. Wannan kuma abu ne wanda
Yawwa, sai dai idan akwai wani abu dama da idanta yake kai kyar, ko mai kwaɗayi ce, ko shi ɗin mai kwaɗayi ne, Ko ga dai akwai dai matsaloli, dan ba zai yi fa kai solving problem ɗin ɗan adam ba fa.
mm. Yawwa to. Mm. Eh, gaba ɗaya.
Idan yawwa gaba ɗaya, kuma idan ma baka san menene takamaiman, wato meye matsalar shi takamaimai ba. Kuma yawanci ɓoye matsala ake, sai a kawo wani haka haka sama sama a yi togaciya, yawwa.
Wani abu sai a yi togaciya da wani abu misali, eh, amma ainihin matsalar.
To ga ɓoye ta ake.
To.
Dan dai kai ne dai a matsayinka na mai na counselor ko na mai tafiyarwa, kana kallon shi za ka gane, tunda Turawa suna cewa "Action speaks louder than voice."
Eh, za ka iya fahimta. Eh. Mm.
Yanayin, wato yanayin motsinta da yanayin maganarta za ka gane ina ta dosa.
Eh.
To a nan ne sai kai mata kwal, kai ma kai mata gwari-gwari, ka nuna kai ma wayayye ne, sai kuma ka sallami mijin, sai ka ce, "Kin ga na gano wani abu, ko dai haka ne?"
Eh.
Sai ka ji, "Malama, ta aka kika sani?
A to.
Kamar kina duba, wallahi shi abin da ya daman kenan." Kuma wallahi in za ku shekara ba za ta ce wannan abun ba ne.
Mm. Mm.
Yawwa, shi ma kuma namijin haka, ai ta faman toge-toge. Gara ma maza ku kuna da saurin amayar da me ya dame ku, amma ita mace
Eh, kai tsaye za ta iya dannewa.
harkar saduwa ce ta dame ta, amma za ta zo ta ce ma ba abinci, har ka tura gidan ka ta raga abincin, shi kuma zai ta rantsuwa ta mai da shi gabo. Wallahi yanzu ma da buhun shinkafa.
Yanzu misali kin faɗa cewar yanzu akwai laifin maza da iyaye da mata. Me shawara dangane da waɗannan ɓangare guda uku da suke da matsaloli, musamman ganin cewar wato matsalolin kowanne na taka rawa da ba da gudunmawa akan haifar da irin haka?
To shawara kawai dai, a matsayinka na musulmi ka je ka samu shawarwari wanda addini ya ajiye, zamantakewa irin ta addini, zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matansa.
Mm. Na'am.
Gashi dan tarihi barkatai ya cika, ana yin na Hausa. Kuma in ma baka da kwakwalwar karatu, ka nemi malami ko wata malama su ma bayanin ya zamantakewa take, kuma yaya rayuwa take daɗi idan har wato zamantakewa ta yi daɗi da sauransu.
Mm.
Wato matsalar mu dai dama rashin amfani da ilimin mu.
Na'am.
Ilimi ba wai sai ka shiga aji ba, kakanninmu duk suna da ilimi, ilimin zamantakewa haka suna da. To problem ɗinmu mun watsar, mun nuna su ba su isa ba, ba ma haka ba ne.
Mm.
Mun ɗauki wani, mun zama mu zabzabi na la ilaha illa wa la ilaha illa. Mu ba musulman ba, mu ba wasu ba, mu ba Turawan ba, ga mu nan dai ba mu iya komai ba, mun saki turban mu, wanda ko da ba ta ɓangaren addini ba, in ka riƙe wannan ɗinmu, menene ɗinmu ya sunan, in ka riƙe al'adar mu ta Hausa kawai, wallahi ta ishe ka ka zauna lafiya.
Ba ma aiki da abin da yake gaba ɗaya ba. Mm. Tushe. Mm. Tushe.
Kuma dama shi ita ce ma al'adar Hausar nan, tunda dama a cakuɗe take da addini.
Yadda. Mm. Musamman kunya.
Ba wallahi azimu babu wani abu da za ka ji na wani tashin tashina game da aure. Ka duba kakanninmu ma, ina muka san wani faɗa da miji ko wani waye ya daki waye?
Mm.
Duk ba mu san wannan, mu ba mu san wannan tarihin ba.
Balle maganar yanke kisa ko?
Bare a wannan kuma ai ƙwaya ake sha, ƙwaya ake sha.
To ba cikin
Ko a yanzu mutumin kirki ai ba zai kisa ko wannan ba gaskiya, sai an yi aiki da wani abin da zai gusar da maye.
To mama, sai ki sallama da masu kallon mu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
Yawwa, zai gusar da ƙwaƙwalwa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa kuna ɗauka abin da muke faɗa. Allah ya sa ya shiga kunnayenku.
A to biya aiki ne.
Wa ake biya? Ni ba wani ko kwabo.
A'a. Ina nufin biya aiki a makaranta ake faɗa irin waɗannan.
A to.
To masu kallon mu duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin ita wadda muka gabatar da ita wannan shiri tare da ita Dr. Zahra Umar Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, sai wadda ta kula da hotuna masu motsi wato Bilkisu Bala Usman. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin na zamantakewa ma'aurata.
Wata kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.